Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Juma'a 15 ga watan Satumba shekara ta 2023. Da farkon labarin namu soma muku da nan birnin Yamai, inda babban alkalin ƙasa Shebu Musa ya kira wani taron manema labaru akan wani ɗan tahaliki da ya shiga ƙarya ta sojoji ya shiga gidan kaso na nan birnin Yamai. Dangance da haka ne ma babban alkalin ya yi bayanin akan illar da ke akwai da kuma hukuncin da ya dace akan shi.
Abin da ya sa muka zo nan wajen unité d'enquête ta brigade de piste saboda a gwada ma al'umma duka wannan mutum da aka kama gidan kaso ne ya je shi da wasu 'yan mata don sun zo su ga wani mutum. Yana sanye kuma da kayan soji, yana da gala ta soji ta officier superior da ake ce ma commandant, yana da komi na soji, kuma da ya je ya kwatanta da shi soji ne. To Allah ya sa shugabannin wannan gidan kason suna da natsuwa, suka bincika suka gani harkar shi ba daidai take ba, akwai lauje cikin naɗi. Sun gane da yanda yake yi ba haka aka koya ma soji ba, kuma wasu abubuwa da yawa sun gane da ba soji wanda ya samu ƙwari, wanda ya samu formation ta kirki ba irin wannan abu. Sai suka kama shi suka kawo shi wajen magabatansu, aka kawo shi nan waga brigade de piste ta garde saboda a yi bincike a gaban da ake ciki. Cikin wannan bincike kuma an je gidan shi, gidan shi da aka je an samu wannan kaya na soji, kuna gani akwai bindiga wannan ta ƙarya ta roba da ke da kwai, akwai kartushi na ƙarya, akwai gala na commandant na officier, akwai carte ta soji, akwai abubuwa da yawa. Wannan bincike da aka yi ya ƙare, ana shirin kai shi kotu, a kai shi justice cabinet ɗin procureur saboda a ɗauki matakan da doka ta ce a ɗauka bisa kan wannan abu. Shi yasa muka zo mu jinjina masu wanda suka yi ƙoƙari aka kama shi, sun yi aiki na ƙasa. Dole ne mu zo mu jinjina masu kuma mu ce su ci gaba da wannan aiki. Kuma kowa ma wanda Allah ya ba wata responsibility ta ko ina ne ya kamata ya buɗe ido saboda irin wannan mutanen a samu watsa mai su a hidda su da cikin jama'a. Ga 'yan ƙasa kuma muna kira ga kowa, kowa ya yi hattara, kowa ya buɗe ido. Duk inda ka ga abu wanda ba shi ba ne, wanda yake iya kawo ma al'umma illa, wanda yake iya kawo ma ƙasarka illa, wanda yake iya kawo maka kai ma illa, da ka ga abun baka yarda da shi ba, to kakka zanna ka ƙyale, ka je ka nemi inda ya kamata ka faɗi. Akwai mai gari, akwai mai unguwa, akwai justice, duka komina akwai, ko ina akwai, akwai sarakai na gargajiya, akwai malamai, akwai limammai. Duk wanda ka san kana iya faɗa ma, ko daji kake inda ba kowa, akwai mushallakwal, akwai likita. Duk inda ka ga abu wanda ba daidai ba ne, wanda yana ɗauka hankali, sai ka je ka ce na ga abu kaza, ga hujjar da na gani, sai a ɗauki matakai saboda a kare ƙasa, a kare kowa, kai ma a kare ka. Wannan kira shine muke ma mutane. Babban darasin da za a ɗauka cikin wannan abun, ya kamata kowa ya yi hattara, kowa ya sa ido, kuma kowa da ya ga abin da ba na ƙwarai ba ne wanda yake iya cutata ma kanshi, ya cutata ma ƙasar shi, ya cutata ma mutane, ya kamata ya faɗe shi kuma ya faɗe shi inda ya kamata. Babban kiran da za mu ma 'yan ƙasa kenan. In Allah ya yarda wannan takardu nashi ana tura mu su kotu, kuma za mu aiki wanda ya kamata saboda harka ce wadda take mai zahi. Wanda ya irin wanga abun ya taɓa lahiyar ƙasa, ya taɓa lahiyar jama'a, ya taɓa lahiyar kowa, kuma mutum ne wanda yake yana iya zama babban illa ga kowa. Kenan ya kamata mu ɗauki matakai na kirki bisa kan takardu na shari'a, abin da suka ce a yi irin cikin irin wannan halayen, insha Allah irin shi za mu mashi. Ba wani sassauci, ba wani wargi cikin wannan harka insha Allah. Ina ƙara kira ga kuma régisseur da duka wanda suke da wani responsibility a ƙara hamzari, a buɗe ido, a diba a gani duk abin da ba daidai ba ne, duk abin da yake da wani ɗan shakku-shakku da hazo, ya kamata a bincika shi insha Allah.
Sai kuma mu je a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar ya yi wata ganawa tare da wakilan ƙungiyoyi daban-daban domin kawo tasu gudunmuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Kasim Mutare tare da Mamman Usman na ɗauke da ƙarin bayani.
A lokacin da ya ɗauki magana albarkacin wato wannan gagarumin zaman taro, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya nuna cewar yana da mahimmanci ƙwarai da gaske irin wannan ɗimbin ayyuka da ƙungiyoyin horar hula, ONG da ƙungiyoyi daban-daban na fada, na ɗiya mata, na matasa zuwa na kulob-kulob ke aiwatarwa a cikin wato jihar nan ta Damagaram tun lokacin da sojojin ƙasar nan suka ɗauki ragamar tafiyar ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar majalisar wato ceton ƙasar nan tamu da ake kira da suna Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie a turanci. Saboda haka kalka ji kalka ƙara, in ji gwamnan jiha, kun nuna mana goyon baya dubu bisa dubu, kun nuna mana goyon baya mara misali. Duk daren Allah muna ga irin kokowar da jama'a ke yi. Duk daren Allah ta hanyar rediyo da kuma talabijin muna saurare tubarkalla yadda al'ummar Damagaram, maza da mata, yara da manya, ke hutowa daga wannan garin zuwa wannan garin, ko daga waccan jihar zuwa waccan jihar, ko daga wannan unguwa zuwa wannan unguwa, don nuna goyon bayan su mara misali ga sojojin ƙasar nan, ga tahiyar ƙasar nan. Kuma alhamdulillah mu da ku sai san barka. Don haka in shi gwamnan jiha, yana da kyau albarkacin irin wannan ɗanbin ƙoƙarin da kuke sakawa ya zamanto an yi kunnen doki, tafiya ɗaya cimma guri ɗaya, ya zamanto an samu wato babban kwamiti a nan jihar Damagaram wanda zai kula da dukkan waɗannan ayyuka, maimakon a riƙa tafiya kara zube, wannan yayi nashi can, waccan ta yi nata. Saboda haka za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya, ya zamanto kun yi shawara ku da kanku, kun girka kwamiti na gari wanda zai bi sau da ƙafa irin yadda wato waɗannan ayyuka ke gudana don kawo tamu gudunmuwa ga majalisar sojojin ƙasar nan tamu, haka kuma don kawo tamu gudunmuwa bisa kan tafiyar dukkan waɗansu al'amura na ci gaban ƙasar nan da CNSP wato suka saka a sahun gaba. Zan muku godiya da sunan wato magabatan ƙasar nan, musamman shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani da firaministan ƙasarmu Ali Lamin Muhammad Zeine, saboda irin wannan gudunmuwa da kuke ci gaba da kawowa. Ya ce kuma ka a yi ƙasa a gwiwa, a limka kuzari ko ina a fito da fifi don tafiyar da wannan aiki cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. A kiyaye dukkan wani rugumutsi, a kiyaye duk wani tashin hankali, mu yi cikin nutsuwa, mu nuna kishin ƙasarmu. Babban gurin da muke buƙatar mu cimma yau, duk waɗansu wato 'yan tada zamna tsaye su huta su bar ƙasar nan tamu, ya zamanto mun kwana lafiya ko mun tashi lafiya. In ji mai girma gwamnan jihar Damagaram, har yanzu ƙohohin mu a buɗe suke, za ku iya kawo taku gudunmuwa ta kowane fanni, kuma mu kuma za mu dawa insha Allahu don cimma babban gurin da muke da shi a ƙarƙashin inuwar wato CNSP. Daga bisani jami'an tsaro daban-daban na jihar Damagaram waɗanda ke kula da sha'anin tsaro, kowa ya ɗauki magana, ya kawo tashi gudunmuwa, ya ma wato waɗannan wakilai daban-daban na ƙungiyoyi daban-daban wato godiya, kuma an yi fatan a ci gaba da lamka kuzari cikin wato tsanaki, cikin tsari. Sannan mu sanar da ku a ƙarshe, mafi yawan duk waɗanda suka ɗauki magana albarkacin wato wannan haɗuwa ta yau da safe sun kawo safifiyar godiya ga gwamnan jiha da hukumomi na jiha waɗanda Allah ya ba husa'ar ƙirƙiro da wannan husa'a ta gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya domin tafiyar da wannan wato gwagwarmaya. Sannan mu sanar da ku cewar wannan sabga ta samu kuma kasancewar magatakarda da mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jiha, sannan da mataimaki na biyu na majalisar mashawarta na nan birnin Damagaram.
Daga nashi waje, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman ya yi ziyarce-ziyarce a ma'aikatu na gwamnati na da'irar Maradi. Abdi Hayyajimi tare da Nasiru na Kakale na ɗauke da ƙarin bayani.
Ziyarar farko ta kai gwamnan jihar da tawagar da ke mara mishi baya a sabon gidan radiyo da talabijin na jihar Maradi da ake ginawa, inda rashin jituwa ya shiga tsakanin 'yar kwangilar da kuma jami'in kula da gine-ginen bisa canza wani gimshikin sama na wannan gini. Duk da haka dai 'yar kwangilar na ci gaba da aikin kammala shi wannan gini. A isar shi a gidan radiyon RGM domin gani da ido yadda ma'aikatan ke gudanar da aikinsu, gwamnan jihar Maradi ya sami tarbe na karama daga shugaban gidan radiyon Malam Watara Musa da makarban shi kamin ya ziyarci wuri-wuri na wannan ma'aikatar. Shi dai wannan gidan radiyo na RGM an buɗa shi ne tun ranar 24 ga watan Nuwamba ta shekara ta 1994. Gidan radiyo ne na jiha da gwamnati ta buɗe domin wayar da kan jama'a bisa hanyoyi na ci gaba da kyautata rayuwar al'umma. A ɗakin magana na RGM, gwamnan jihar Maradi ya bayyana Abin riƙewa a kan wannan ziyara a gidan radiyon RGM.
Kuma ana jiran ya ba da aiki cikakke wanda ƙasa za ta amince da shi, to ya kamata a jijjira muku. Wasu condition ɗin aikin naku nan mun gani kai.
A ci gaba da ziyarar shi, gwamnan jiha ya isa a hilin kokowa na Maraɗi da ke ɗaukar kimanin 'yan kallo 575,000. A nan mambobin ƙungiyar kokowa reshen jihar Maradi da kuma wasu bayan Allah to sun yi cikare-cikaro domin gina ɓangaren da babu katanga a wannan hilin. Daga nan tawagar ta isa a babban hilin ƙwallon ƙafa da ke ɗaukar kimanin 'yan kallo 10,000. A nan cikin hilin kokowar, gwamnan jihar Maradi ya ziyarci ɗakin da ake jiyar shahararren ɗan kokowar nan na Maradi, Aibo Hassan, inda nan take gwamnan jihar Maradi ya taimaka mishi da kuɗi, kuma yake neman su taimaka ma Aibo Hassan ko da ta hanyar wani cikare-cikaro ne, ganin yanayin da Aibo yake ciki a yanzu. A gidan raya al'adu na Bawa Ɗan Wardanga na Maradi da gwamnan jihar Maradi ya kai ziyarar, matsalolin da gidan ke cin karo da su su ne cin ruwa, yoyon ruwa na sama da rashin inganta hilin wasa. Gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Mamman Isuhu, ya kammala wannan ziyara a ɗakin karatun littattafai mai suna Espace American, inda bayan karance-karance matasa ke samun horo domin ci gabansu.
Sai kuma a jihar Agadas, inda aka yi wata babbar haɗuwa a ranar Laraba ta addinin Islamiyya tare da yin maulidi ta zagayowar ranar haihuwar hiyayyen halitta, annabin rahama, annabin sallallahu alaihi wasallama. An samu halartar gwamnan jihar Agadas, Brigadier Janar Ibra Bulama Isa, tare da mai martaba sarkin Agadas Ibrahim Sumaila, tare da Bashir Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ita dai wannan muhimmiyar haɗuwa mai daraja ta 'yan uwa musulmi da aka gudanar a nan garin Agadas, babban birnin Ayir, ta samu halartar gwamnan jihar Agadas, General de Brigade Ibrahim Isa, da na kusancin shi da wakilai na karamar hukuma. A game da wannan gamuwa, malumai shahai na Ayir sun yi karatun Alkur'ani mai girma da yin zikiri da waƙe a wajen fiyayyen halitta, Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin wannan haɗuwa mai daraja, mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru a cikin hudubar da ya kira a wajen dukkanin 'yan uwa musulmi da su ci gaba da kama da ai'i a game da wannan ƙasa ta mutum Nijar daga magabatanta domin tsaro, kwanciyar hankali su ci gaba da shimfiɗa. Shakka Fijaji Liman Ahayar a game da wannan haɗuwar ta malaman Ayir.
Muna fara wannan maulud daga yau a nan wannan makaranta. Duka école da ke yi nan cikin garin ga, akwai makaranta 14 da suke yin karatu. Yau duka kowa yana nan. Nan ake lancement 3 jours. An yi kwana 3 ana yi nan. Sa'an nan sai kowace makaranta ta tayi ta je ta su riƙa yi nasu har zuwa veille kin daren aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Donc in aka yi wannan na daren veille, kuma muna a Agadez muna da wani particularité, une semaine ya komo muna yin baptême na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani masallaci da ake ce masallacin Tande a can unguwa Abdit.
Tubarakalla, daga sukurwa daban-daban na garin Agadas mayan malamai sun halarto wurin maulidin, abunda ke nuna so da ƙauna a wajen annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan shi, amin summa amin ya rabbil alamin.
Sai mu shiga ɓangaren sanarwoyi, inda a yau ne matan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta USTN sun yi wani taron su inda suka fitar da sanarwa kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Ƙungiyar mata ma'aikata, tsohinmu, yaranmu da ƙanƙananmu da muka halartu a nan saboda mu ba da baki guda, yau mun zama tsinciya maɗarminki guda. Mu dai muna fata kwanmu da kwalkwatanmu 'yan Nijar duk inda muke, Allah ya tsare mu, Allah kare mu, Allah kare mu ga sharrin ma sharri da sharrin shedan. Bayan haka nan mun yi tur da Allah waddai da wagganiya ta sai da yawo da iyemowa. Ba mu bayan su yau, ba mu bayan su gobe. Amma ƙungiyar soji da shugabansu General Tchiani, muna kawo musu goyon bayanmu 100%. Zancen ƙasa, zancen ƙasa. Alhamdulillah. Shi ya sa muka ce mu mata, tsofinmu da yaranmu 'yan sandika, shine muka gamu yau mu gaya ma masu ikonmu na yanzu, Muna goyon baya na musamman a gare su duk inda za a tare da mu. Muna ta tahiya dama, kuma yanzu ma muna gwagwarmaya. Muna fata Ubangiji Allah ya cika mu nihinmu. Ubangiji Allah ya kama mana ƙasar mu ta kwan lahiya, ta tashi lahiya. Kuma Ubangiji Allah sa magabantan mu su saurare mu, su saurari, su yi nazari, su ɗauki shawara ta gari, su yi aiki da ita. Arzikin ƙasa ya zanna 'yan ƙasa. Arzikin ƙasa ya zanna 'yan ƙasa gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Daga soji muna gode musu, muna ƙara gode musu. Ubangiji Allah ƙara cika mu nihinmu, Allah taimake mu baki ɗaya.
Haka ita ma al'ummar unguwar Kwaratagi sun yi wani taron su na goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, inda suka fitar da sanarwa kamar haka.
Yau wannan babbar rana ta Juma'a, mu al'ummar Kwartagi mun fito da bibi, yara da mata, maza da manya, domin mu kawo goyon bayanmu zuwa ga wannan shugaba namu na soje da ke mulkinmu, General Tchiani, zuwa ga tawagar shi kuma dukka wanda ke cikinta mai suna CNSP. Sannan kuma mun fito ne mu nuna ma dukkanin duniya a ɓacin ranmu da waɗannan matakai da sai dai yawo suke so su ɗoka kan ƙasarmu. Matakai su ne na su rufe muna frontier. To mu al'ummar Kwartagi muna son mu gaya musu cewa da sun rufe frontier ba su rufe frontier, za mu ci da kanmu, za mu rayuwa, za mu ci gaba da gwagwarmaya sai ƙarshen rayuwarmu insha Allah. Kuma muna so mu nuna musu cewa wannan abun nan da suke nuhin cewa yaƙi da za su kawo mana na soje, mu al'umma Kwartagi shirye muke 100 saman 100 mu tanya wa'annan sojawa da ke saman mulki, mu yaƙai su gaba ɗai sai ƙarshen su. Sannan kuma muna tuna ma president na Faransa Emmanuel Macron shike ya san da cewa Niger ba ƙasar shi bace, ba Faransa bace, ya tsaya ya mulki Faransa da wadda shike da ikon mulka. Mu Niger ƙasa ce mai incin kanta, ƙasa ce mai incin kanta, kenan ya bari mu mulki Niger yanda muke so, ya huta cikin abin da bai kallon shi. In ba haka ba za ya haɗuwa da ɓacin ranmu insha Allah. Epi Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu kuzarin wannan kwamba, Allah ya nuna mana bayan wa'annan munafukai da suke son su nakasar da ƙasarmu.
Har yanzu dai a Yamai al'ummar unguwar Dar Salam su ma ba a bar su baya ba, inda suka yi wani taron su suka fitar da sanarwa ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Abin da muka ce yanzu cikin declaration mu, mun ka ce muna kawo musu goyon baya 100 saman 100. Mun ka ce kuma muna son Macron da ambassadeur ɗin shi duka da 'yan militaires duka su wuce su ta yi su bar mun kasan mu. Muna jinjina mu kuma mai aka ce Mali da Burkina da Guinea da duka ƙoƙarin da suka suna yi muna, suna taimaka muna. Muna godiya, Allah ya sa musu albarka, Allah ya bar zaman tare insha Allah. Kuma muna son waɗannan da a can waje suna ce a kawo mu Niger hari, muna neman CNSP ta je ta kamo mutanen nan, ta kawo su, a kamo su dukansu, a kawo su nan a hukutan da su.
Ƙungiyar matasa ta OJEF sun fitar da wata sanarwa ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP kamar haka.
OJEP Niger da abokan tahiyata da Groupement de Femmes, mu ne muka haɗu bayan waɗanda suka rige mu, muka ce mu ma mu ƙara zowa mu sa namu tahiya a cikin tahiya ga ta kama ma sojayen Niger. Sojayen Niger, Allah shi musu albarka. Sojayen Niger, Allah ya ƙara musu albarka. Muna kama ma CNSP da sojawan da ke tare da su dubu bisa dubu. Yau gukanmu su ƙara gyara ƙasa ga tamu ta Niger, mun kai wurin shekara 12 muna wahala. Alhamdulillah rabbil alamina, in Allah yana hiddo mutunan shi kowa baya sanin shi, sai rana ta hito ake sani ko kaka take. Yau alhamdulillah rabbil alamina, bayan kama soja da muke, mun goya ma duk 'yan Niger baya tare mu cika addu'a wa'yan nasaru sojawa da ke nan cikin eskadiri su bar ƙasanmu. Niger tamu ce.
Arzikin da ke cikin ƙasar Nijar da yake hautar da hankalinsu namu ne. Waɗanda suka ba su izini suka zo suka zamna, ka Allah ya ƙara kawo mu irin wanga. Daga yau kuncin ƙasa sai ɗan ƙasa. Allah shi ma CNSP albarka. Allah shi mu Nijar albarka.
Mu koma a jihar Damagaram, a garin Magarya, inda al'ummar suka shirya wani taro na yin karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i da ma wa'azuzzuka domin tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar ta Nijar. Hawwa'u Ali daga Damagaram na ɗauke da ƙarin bayani.
A babban masallaci na Juma'a na garin Magarya ne aka shirya yin sabka ta karatu na Alkur'ani mai girma gami da addu'o'i a ƙarƙashin jagorancin mai daraja sarkin na Magarya, inda al'umma wannan gari da fifi suka fito domin halartar wannan wato addu'o'i gami da sabka da ma kuma wa'azuzzuka da aka gudanar a nan babban masallacin, inda aka samu halartar manya-manyan malamai na wannan departaman na Magarya, wanda ɗaya bayan ɗaya suka gudanar da wa'azuzzuka, inda a cikin wa'azin aka yi ta kira zuwa ga al'umma na a ci gaba da yin addu'a gami da kuma da haɗin kai, musamman ma in har ana so a samu ci gaba, ci gaba mai ɗoriya, inda suka yi kira ga sauran limammai bayan kowace sallah a yi ta addu'a Allah ya sabko ma Nijar zaman lahiya da kuma kwanciyar hankali. Allah kuma ya kare Nijar da dukkan wanda suke neman ta da shari, walau na gida ne ko kuma na waje.
Saboda kamar yadda Allah ta'ala yake ta wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kina wannan fitina ce wadda in ta sauka wallahi babu mai sha, in ba ta shahe ka ba ta shahi wani naka. Kenan saboda haka wannan addu'a ta zama wajibi akan mu kowa da kowa.
Duk halin da bawa ya shiga, addu'a ita ce magani, kuma addu'a ita ce makamin mumini. Shi yasa a hadisin al-Imam Abu Dawud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Nu'man bin Bashir yake cewa addu'a huwa al-ibada. Addu'a ita ce ibada din ma ka cokal.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka kama min, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo, ni da na gabatar muku da shi nake ce muku mu kwana lahiya.